An samu wanda ya fara fito na fito da Ɗan Bello kan kwarmato bayanan tona asiri da yake yi na gwamnatin mulkin Ahmad Bola Tinubu. Ɗan Bello dai na ci gaba da zaƙulo wasu bayanai na sirri wanda mafiya yawan 'yan Najeriya ba su ma san da su ba. Ɗan Bellon dai shi ya tono ta badakala a harkar man fetur a Najeriya, inda ya bankaɗo cewa harkar man fetur tona maina ne kawai Tinubu da iyalansa suke yi. Ma'ana, suke da wuƙa da nama wajen tono shi, tace shi da kuma sai da shi. Ɗan Bellon dai shine dai kuma ya sake tono wata badakala a harkar kasafin kuɗin Najeriya, inda ya bankaɗo cewa kimanin rabin kasafin kuɗin Najeriya na wannan shekara za a kashe shi ne akan wata hanya ƙwaya ɗaya tal da ke kudancin Najeriya. Irin wannan bayanai da Ɗan Bello ke zaƙulowa na ci gaba da kaɗa hantan 'yan Najeriya, duk da cewa sun san cewa dama rariyan za ta zub da ruwa, amma sun yi mamakin yadda take zubar da ruwa da yawa haka. Irin wannan bankaɗe-bankaɗe na Ɗan Bello na ci gaba da samun yabo da kuma jinjina, musamman daga arewacin Najeriya da ke da Hausa ne yake fitar da waɗannan bayanai. Hakan ma ya sa wasu suka fara kiraye-kirayen da a riƙa fassara waɗannan bayanai na Ɗan Bello zuwa harshen Ingilishi, saboda ya zamana ya shiga kunnen kowa a faɗin Najeriya. To amma fa ba a iya nan gizo ke saƙar ba, duk irin wannan jinjina da yabo da Ɗan Bello ke samu, an fara samun waɗanda suka fara ƙalubalantansa, kamar yadda wannan mai suna Warkal ya yi.
To ni ma ga sako na zuwa ga Ɗan Bello. Da na ga ya fito da wani bidiyo wanda yake nuna cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu shine mamallakin kamfanin Oando, an mallake shi da kamfanin Agip wanda aka yi cinikin nan a 2011. Tinubu ya mallaki wannan gurin, kuma abin da yake nuna cewa duk wani tallafi mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ke bawa kamfanin shi ne, shi ke tace man fetur, shi ke dakon shi ɗauka kai shi Malta, daga Malta kuma a da shi Najeriya. Kaga min wal shi ke subsidizing ɗin kanshi. So yaushe aka fara subsidizing ɗin kanshi? Kowa ya san cewa dai tun daga 2014 abin da ya tafi har 99, mai girma Bola Ahmed Tinubu ya jam'iyyar PDP, kuma bai taɓa yin ta ba, kuma ba shiri suke ba. So mun yadda cewa daga 2015 downward har zuwa 2023 ɗin nan, magana yake shekara nawa? Shekaru 9 kenan. Mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ake bawa kuɗin subsidy ko, tunda kamfanin sa ake ɗauka ake kai a Malta. To daga 2015 zuwa 99 wa ake bawa wannan kuɗin? Suwa suke wannan kwangilar? Wato idan 'yan Najeriya ba ku yadda an daina zige ko ana gaya muku magana banza da ta wofi ba, to kullum za a dinga kai ku ana baro ku. Da same labarin kanzan kurege aka ba 'yan Najeriya, aka haɗa aka zo aka kori jam'iyyar PDP, aka kawo maja. Maka zagi Goodluck, babu cin mutunci. He is the most insulted president a duniya, Goodluck. Babu irin kazafi da shara wanda ba a mai bashi ba. Shine Boko Haram, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Kai, duk wanda yake advocating talauci, to bai kamata ka kalli APC ba, saboda zaka duba suwaye founding fathers na dora mutane talauci, jam'iyyar PDP ce. Kuma shi kanshi Dan Bello is the biggest beneficiary a jam'iyyar PDP. He school in America, he was born there, dukkanin sauran abubuwansa. Amma kai, why do you school? You school in Nigeria. Ku duba irin tsarin da ake da shi. Jam'iyyar PDP shekara 16 ta yi, babu refinery guda ɗaya. Ta samu kuma refinery wasu daga ciki suna aiki. Da wayan mu refinery Kaduna na aiki, da wayan mu refinery na Port Harcourt yana aiki, da wayan mu refinery na Warri yana aiki. Da jam'iyyar PDP ta zo daga 2000, daga 99 zuwa 2015, babu wani barna, babu wani tattalin arzikin da bata kashe ba. Sun samu damar da za su zo su gyara mana refinery, su ƙara building din wani, basi ba. Imagine idan Dangote zai iya refinery a shekara 2 zuwa 3, jam'iyyar PDP shekara ta 16 na ta ya kai bata ba. Wanda ta samu mata lalata ta ce fa na ta yi privatizing din dukiyar ƙasar mutane, sun ba da illegal and legal refinery ga abokanansu, ga wanda suka ga dama. So da for you to come and blame Mr. President now, Mr. Bola Ahmed Tinubu, so ina ganin is unfair. Babu ma magana adalci akai. Idan zaka binciken akan suwa ake bawa kuɗin man fetur, suwa suke tacewa, suwa suke da kwanshi, fara zaka tun daga 99 abin da ya kawo 2015. Ko da Tinubu ya mallaki kamfanin Oando 2011, Tinubu was in party yana yi zinde. To ai Tinubu yana da jam'iyyar shi tun washe tun 99, kuma bai taba shiga PDP ba, kuma su suka rasa kare PDP. Da haka sai ka koma a jam'iyyar PDP da ta shekara 16, suwa suka tace man fetur, suwa ake bawa subsidy, suwa suke da kwanshi, kuma suwa ne suka sai da arzikin ƙasa, suwa suka lalata mana refinery, suwa suka kaga al'umma talauci. Kullum muna faɗin ga 'yan Najeriya, kar su sake, kar ku sake wani ya zo ya zige ku. Baya ƙasar mu, ga muna muna ƙasar kuma muna gidajenmu.
Kuma muna kamfano, muna masana'antunmu, babu kuma inda za mu je. In ka ga mun yi tafiya Saudiya kawai za mu je mu yi sallah, mu je mu dawo. In ka ga mun ƙara tafiya, bai wuce mu je China ko mu je da bai mu siyo kaya mu dawo. Kuma shi ma dan ya zama dole ne. Amma wanda baya ƙasar, ba kuma zaman ƙasar yake ba, yau in Najeriya ta riƙa ce kwashe kashi zai koma China. Da ni da kai da mai sauraro da mai kallo da wanda yake zagi mu, da mu da kai muna Najeriya. Shi yana da dual citizenship, yana da na China, that's resident permit kenan inda yake zama, kuma yana da citizenship na America saboda he was born there. Amma da ni da kai ko ni ba mu da shi. Da haka we have to appreciate our leaders. Mun san cewa in one way or the other ba sa daidai, amma wallahi kamar yadda muka faɗi, zanga-zanga ba za ta zama maslaha ba. Wallahi waɗannan abubuwan da waɗannan mutanen suke bai zama maslaha ba. Da mu da ku da muke Najeriya muka yadda babu inda zamu je, zamu zauna a ƙasar mu ko da kyau ko babu kyau, mu za mu haɗu mu gyara Najeriya. Ta ya zamu na gyara Najeriya? Na farko mu yi addu'a, mu nemi zaɓin Allah. Duk inda jam'iyyar da mutum ya fito, idan na garin da shi, mu je mu zaɓe shi. Amma idan kullum wannan zamu zo muna blaming ɗin wannan party, wane ne bai PDP ba? Yau kuma suna APC. The same thing, in sun yi pulling ɗinku, sun yi brainwashing ɗinku, sun yi ambushing ɗin mindset ɗinku, za su zo su ƙara forming ɗin wani party. Wanda suke APC na su za su ƙara su nemi wani party. Duk wanda yake APC, 80% ɗinsu sun yi PDP. In ba sai da su kashe team su Bola Tinubu. Ka faɗa min wanda ba product bane na PDP, su na Morocco duk ba su ne founding fathers na PDP ba.
To amma fa shi ma Warkal ɗin ba a bar shi ba. Tuni aka fara masa martani.
Jama'a, assalamu alaikum. A dangane da bayanan da na ga ɗan uwana, abokina Warkal yayi, hakika ina da shawara kuma ina da ta cewa. Ban so na ƙara yin magana akwai kusan dangane da abubuwa irin waɗannan ba, amma so da yawa in kana da kishi na abin da yake faruwa, wani abin kamar dole ake ma sai ka ji ba za ka iya haƙuri ba sai ka yi magana. Warkal, da kai da sauran ire-ire na sa'annina da muke participating a social media, mu tsaya mu kalli wannan saƙon da zan faɗa, ka a damu daga wani ɓangare nake. Wannan abubuwan da ɗan Bello ya ɗauko yake yi a waɗannan lokutan, abubuwa ne waɗanda akwai abin mamaki a ga matashi iri na irinka ya zo yana suka ɗan Bello, ya neman martani. Domin ɗan Bello a daidai wannan gabar mutum ne da za mu taya shi yayata wannan abin da ya binciko, wanda mu ba mu binciken mu bai iya kaiwa kansa ba. Aka samu wani daga cikin mu ya binciko saboda wataƙila iliminsa ya kai ya gano wannan abubuwan, ko kuma a ɓangaren yake. Ba ni ne ya kamata in zo in karyata ɗan Bello ba, waɗanda ya tuhuma su ya kamata su zo su karyata shi, mu ji kuma da wani dalili suka zo. Idan dalilin su ya fi nashi ƙarfi, muna ji za mu gane, kuma za mu fito mu ga ɗan Bello ya yi kuskure. Amma a daidai lokacin da ɗan Bello yake bankaɗo abubuwan da kai da ka gansu, da ka ji su, ka kalli me yake faruwa a Najeriya, bai ma yi kama da ƙarya ba. Amma a ce iri na irin Warkal mu ne za mu zo muna bewa wa'annan mutanen kariya, abun kunya ne, abun mamaki ne. Na sani Warkal kana da sana'a, baka jiran a baka 50,000, kai ma za ka iya bada ita, haka nake ma zato. Amma duk wanda ya kalli bidiyon da kake yi dan kaiwa ɗan Bello martani ya san ƙoƙarin burge jagororin ka na siyasa. A ƙoƙarin burge wa'annan jagororin na siyasa, ka juyawa bukatun talaka wanda kake tare da shi. Wataƙila ma ana zuwa maula ƙofar gidanka, wataƙila kana ganin wanda yake kwana da yunwa kafin tuni biya gani dan shi yayi nesa da shi. Wannan abin abin mamaki ne. Wannan abin da ɗan Bello ya ɗauko, kamata yayi mu zo mu haɗu mu yayata wannan abin domin a zo a ba mu amsa, a ba mu bahasin da yake nuna cewa wai abin da yake faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne, wanda dukkanmu da mu da duk wani talaka ya san wannan abin yayi kama da gaskiya. A nan ma nake kira ga sarakunan arewa, dattijan arewa da malaman arewa cewa ya kamata a irin wannan gabar a ringa jin muryoyinsu domin su tursasa wa sanatocinmu da 'yan majalisunmu su binciki waɗannan abubuwan da wani ɗan ƙasa ya binciko, domin malamai suna cewa mu muke cewa a zaɓe ku. In dai har wannan abin da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne, shi yake faruwa, ashe zaton da muke muku ba haka bane, ashe ku mutanen banza ne, ashe ku azzalumai ne muke baku kariya, ashe ku barayi ne. A nan ne kamata a ringa jin muryoyin malamanmu suna shigowa cikin lamuranmu. Ina maimaitawa, idan har ba za a ji muryar malami a lokacin da talaka yake cikin masifa ba, in talaka zai da mataki, a ce a lokacin za a ji muryar malami yana hanawa, tare da cewa abin da malamin yake faɗi gaskiya ne, talaka ba zai fahimce shi ba. Ya kamata a ji muryarka a lokacin da ake mari na, ba a lokacin da zan rama mari ba. Wannan ba za mu fasa faɗa wa malamai wannan shawarar ba, zai kuma dawo musu da kima da darajar da suka rasa, wataƙila dan ba a fahimce su ba. Ba za a taɓa kuma fahimtar su ba in har ba za a ji muryoyinsu. Ya ɗan Bello zai zo ya bankaɗo wannan abun, amma har yanzu ba mu ji malami ɗaya da huɗu ba akan abin nan ya yake, me yake faruwa. Amma lokacin da talaka ya ce zai ɗau mataki, ko da matakin da talaka zai ɗauka kuskure ne, in ka ce za ka hana yi wannan kuskuren, Ba zai fahimce ka ba. Zai ce sayan ka akai, zai ce dama kai kalan farauta ne kawai, zaune kai a gefe, sai lokacin da za a yi musu martani ake jin muryarka. Amma abin takeici ne a ji matashi irin Warkal irina yana yaƙar ɗan Bello akan wannan abin da ya ɗauko. Gaskiyar magana, abin takeici ne. Ko ba za ka iya zuwa ka taya ɗan Bello wannan yaƙin ba, mafi karanci kai shiru. Ina da kyakkyawan alaƙa da Warkal, amma idan ba ƙarya muke karewa ba, dole mu haɗu a wani gurin, mu saba a wani gurin. A nan gurin ina sabawa da duk wanda zai ce ɗan Bello kuskure ya ɗauko. Wannan ta ce gaskiyar magana. Kaka damu da yan comment section za su faɗi. Mafi muhimmanci yanzu ka damu da mai gaskiya, mai abin da zaka faɗi ya zama gaskiya ce, Allah zai yarda da kai. Ni da nake wannan maganar, da na fahimci abin da kake kai gaskiya ne, wallahi ni zan fi ka zafi ma wajen yin bidiyo, dan ni ina da zafi. Kakka damu da abin da wasu yan comment section za su faɗi. Kullum ni ina faɗa, lokacin da kaga gaskiya ka tsaya tsayin daka akan ta, ko da duniya ta zage ka. Lokacin da kuma ka gane ga inda gaskiya take, ka dawo kanta, ko za a ce tsoro aka baka, ko za a ce kuɗi aka baka, kawai mu kalli Allah a wannan lokacin. Na ma yadda a satin nan na yi waya da wani malami daga cikin malaman Arewa, ya ce, "Abu Salma, kakka sa kanka matsala akan talakan Arewa, domin talakan Arewa akwai da zai iya kwayi ma baya zage ka." Ni ma na ga wannan a karan kaina. Wallahi ina rantsewa haka haka muka da wani ɗaya daga cikin malaman Arewa, ya ce domin talakan Arewa butuli ne, a ko da zai iya kware ma baya ma ya zo na zagin ka. Ni ma na gani, duk masu kallo na sun gani, talakan Arewa zai iya zagin kowa, har wanda yake fafutuka a kansa. Amma wannan ba zai sa ka ga gaskiya ka take ba, ka ƙyale shi can da wutarsa. Kai a karan kanka in ka tsaya akan gaskiya, sai Allah ya taimake ka. Ni wannan nake fata, Allah ya taimake ni in tsaya akan gaskiya, sawa'un wani zai zage ni ko zai yabe ni. Ka nemi yadda Allah, sai kowa ya yarda da kai. Wannan shine sako na ga dukkan wanda zai zo iya daƙile duk wanda ya zo zai kawo gyara. Assalamu alaikum.